Kawai. Ina ma yaƙi zai ɓalle.
Eh?
Ina ma gobara za ta tashi. Ina ma za a biyo ɓarawo. Bishayyen ƙwace. Na rantsi da Allah ina gab da duk wanda na gani in ƙwace. Ko mace ko namiji.
Kai shi ta fara wannan haƙuri ake yi ba.
Haƙuri a rayuwa ka dinga yi kenan. Shekara nawa ana haƙuri? Eh, tun da aka fa Najeriya ba taɓa yin tsadan kaya irin shekarar nan ba.
Ni
Na rantsi da Allah.
gaskiya ne.
Sai mi ta haƙuri, mi ta haƙuri. Nijar shinkafa buhu nawa ne? 6,500 shinkafa. A Nijar.
An ce wai in muka yi haƙuri talaka sai ya sha jan miya.
Gidan uwarwa zai sha jan miya. Ya sha jan jini dai. Ya ci duka ya sha jan jini.
Ina ga mai kai niƙan ne har yanzu bai dawo ba. Alƙur'an ni na kusa in koma Lagos ɗin nan wallahi tun da na dawo sai tsabar wanka amma ko sisi babu ɗan ba.
Ha to. Ha to, ina kuɗin? Komai an tattare an danne.
Sai dai in jira an yi a gida ɗin.
Sai ka ce yaƙi. Oh.
Na rantse da Allah ni fa zuciyata ta fara sauya. Na hali na ya fara rikida fa.
Ai ni ta ma bushe gaba ki ɗaya tas zuciyar. Wallahi tallahi.
Kai.
Ke mai gida!
A kai.
Bari shegiya ta zo mu ci mu kori shegiya.
A'a.
Ne mana.
Ba kuɗi haba sai asirin mai tono kawai ba kawai.
A to dan yarinya ce? Ni ma ina yaro an cuce ni.
Kawai A'a.
Sanar talla. Oh, sai rama.
A kai ana ma magana babban harka muke nema ba wai mai gyaɗa mai wannan ba mu samu abin da za mu samu 100,000 ko 70,000 shine.
A to ai irin wannan kasuwa za mu shiga.
Ah.
Ne mana yanda sallah ta gab ɗin nan. Mu riƙa mutane a baya baya muna musu sane.
Eh? A'a.
Reza kawai za mu siya.
Kai ba irin wannan ba kai gaba ɗaya shawarar ƙarama ce. Ana ma maganar mu samu 'yan mota an yi sakaci da ita ko mashin mai sama da ita.
Kai, wannan aka kama mu kashe mu za a yi. Wallahi tallahi.
To wancan aka mu kuma ƙyale mu za a yi?
Wato.
Wani mai mashin nan Allah ya sa Allah ya sa ya faka.
Kai.
Allah ya sa ya faka yau.
Ina wuni?
Ana barka.
Yawa.
Yau baka ne.
Ya bakin, ya bakin. Kai. Allah haka zuciya mu shi sa.
Wallahi kuwa.
Yawa. Ka duba ko kuɗi ne.
Kai me za Oho.
To ka iya ne?
In muka buga zai ji.
Ba ka gani?
Dinga turo ne.
Zuciya ta bushe. Mu je kawai. Yawa.
Ina mashin ɗina yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai la ilaha.
Ya za a yi ki amso min soyayya ta ƙanwata?
Malika ba za ta so ka ba.
Saboda me? Tana da duk abin da nake buƙata wajen ƴa mace fa. Ke ma kin sani.
Haka ne, amma ba ka da abin da Malika take so a jikin ɗa namiji ko ɗaya.
Dube ni ba ban yi ba. Ba ni a gani na ba macen da za ta gani ta ce ba ta so na.
Malika ta tsani namiji mai shaye-shaye. Kuma kai ka san babu kalan abin da ba ka sha. Kana nufin wannan ƙiban naka duk na lafiya ne?
A'a, shaye-shayen ma fa da nake yi da ne kuma yanzu ma ina ƙoƙarin dainawa.
Da ma kana da wata ɗabi'a ko da guda ɗaya ce mai kyau. To da sai mu maƙale mata mu gwada mu gani ko za mu dace.
To kuma ni menene ɗabi'una? Na ga ina yin sallah, ina yin sadaka, ina azumi, ina zakka, kuma ban da matsala da kowa ni ba mai son hayaniya ba ne.
Sai dai ka daina shan komai har na tsawon sati ɗaya. Daga nan sai in yi tunani in ga ko akwai abin da zan iya yi a kai.
Tun da fa na dawo ke kanki shaida ce baki taɓa ganin na sha wani abu ba. Wannan kaɗai zai iya nuna miki cewa kin ga alamun na fara daina shaye-shaye.
Shi kuma wannan zanen na jikinka fa.
Shi ma mun yi magana da wasu a nan Kaduna akwai hanyar da za a iya bi a goge shi. Insha Allahu zai fita.
Ashe? To shi kenan. Zan gayyace ta wajen cin abinci. In ya so sai na gayyace ka kai ma sai na faɗa mata.
Na gode ƙanwata. Gaskiya kin burge ni sosai. Allah ya baki miji na gari ke ma mu sha biki.
Ya zan yi ne na gane me mini ƙaunayya. Ga.